Tunani ya kulla gaba ne, ya rufe ido, ba ji ba gani. Ba haka ake yi ba. Ana yin constructive gaba ne. Eh, ana kin su, ana kin addinin su, amma ane da lura ne. Ba shekaran jiya mun faɗi ba, ga yarinya a gidan Annabi, Annabi ya aure ta sallallahu alaihi wa sallam, bai ubanta ya zo ƙofar gidan Annabi yana ashar. Yo, ina yan agaji? Ba sai Annabi ya sa su daka shi ba, shi din ne. Amma Annabi ya fito, "Baba, lafiya? Dattijo, ya aka yi?" Ya ce shi tana gidan nan, kaza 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 kaza. Manzo Allah ya ce, "Wace ce?" Ya ce, "Safiya." Ya ce, "Bari a kira ta. To kin san wannan?" Ta ce, "Eh, mahaifina ne." "To gashi na ya zo ya ce zai tafi da ke gida, ɗibo kayan ki tafi." Ta ce, "Wannan ba zan bi shi ba." Ce, "To dattijo, kaji yanzu kuma laifin waye kenan?" To amma da an dake shi fa, kai ka daki ubanta kuma ka je cikin gida ka ce za ka yi kissing ɗinta? To saboda haka ku rinka lura da yadda abubuwan suke, kamar yadda muka bayyana a jiya. Ai me yasa jiya da sauran kwanaki da ne irin waɗannan maganganu kullum sai in ce ƴan uwana musulmi su tsaya su lura da waɗannan abubuwa. Wannan ƙasar in ma ka ce a raba ta saboda Kiristoci, to a je a raba. Jihar Kaduna kuma fa, arewa ba za a raba ta ne? Yanzu har jihar Kano da take indigenous Hausawa, jihar Kano akwai 'yan asalin jihar Kano Hausawa gidi, akwai Kiristoci. To yanzu ya za ka yi da su? Akwai Basakkwace put, akwai Bazamfare, akwai Bakatsine Kirista. Kana da yancin ka ce to shi tun da Kirista ne ba Bakatsine ba ne, ya bar jihar? Wata ran za ku tsaye da takara kuma ya fito takara, saboda shi ma zai ce jihar shi ce. Don haka kullum a yi abin da ya dace a san da ya dace. Kuma kai ne kake tunani? Jiya ka ji mun karanta tarihi wanda a kan shi muka karkare wannan karatun. Kiristoci, Annabi ya aika musu wasiƙa, sun yi yunƙurin musulunta, amma son mulki da kwaɗayin girma ya hana su. Musulunci na shiga garurukansu, da suka fahimci addinin Musulunci sai suka yi ta shiga shi. Me kake tunani in muka kira su suka zo suka ji wa'azi? Allah da kanshi ya ba mu aya a cikin Alkur'ani, ya ce, "Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana." Allah ya ce in wani mushriki, wani Kirista, wani Bayahude ya ce ina so in zo masallacinku in ji wa'azi, Allah ya ce kai ka taho da shi kuma ka saka shi cikin alfarmaka, ya zo cikin aminci da tsaro. Idan ya gama jin wa'azin kuma ka kai shi har anguwarsa, har ƙofar gidan shi, inda ba zai tafi 'yan anguwa ma su mishi shigantaka ba. Haka addinin Musulunci yake. So ba addini ne da yanke shawarar cewa mota ta cika ba za a ƙara ba. Kofa a buɗe take, boot a buɗe ike, ba a yi tashi ba ma. Duk wanda zai shigo Musulunci ya shigo, amma ta ya zai shigo? Kana nan wata ran akan wannan teburin za mu gayyato Bishop na Wusasa, mu gayyato shi ya zo, mu ce muna so mun ba shi topic ya yi mana wa'azi a Kiristance, the doctrine of sonship, aƙidar ɗa ga Allah, me asalinta a cikin Christianity. Duk wani Bible da ya kwana ya batse a duniyar nan akwai shi cikin makarantar nan, ba alfahari nake maka ba. Sai mu zo da Bible, sai mu buɗe, sai mu mishi tambayoyi. A tashi a tafi, ba duka ba zagi. Gobe a sake, jibi a sake, gata kana nan sai ka ji wani abu ya fara faruwa. Haka Annabi ya waɗannan Nasara Najran. Kiristoci ne, Reverend Father suka zo kusan su 300, suka zo suka taru masallaci, Annabi ya tara su, ta dafa abinci ana ba su. In an yi sallah azhar a zauna a yi muƙabala, su ce littafin su ya ce kaza, Annabi ya ce to wuri kaza kuma fa. Cikin sahabbai akwai masana, sai wani ya ce ƙarya kake, ba haka karatun yake ba, mu ma mun yi tuba muka yi, buɗe aya kaza wuri kaza. Haka suka zo suka zauna masallacin Annabi, suka ci abincin Annabi, suka yi wanka, suka yi komai, ko kwaɗo bai musulunta ba. Me kake tunanin mu ne sai a bi su da jifa? Annabi ya sa aka raka su har boda. Ran nan da suka je kawo kansu suka huce suka abin nan, sai suka dawo gaba ɗaya sai suka musulunta. Saboda haka ni na goyi bayan musulmi da suka gayyaci Kiristoci su zo su yi shan ruwa a masallacin Sultan Bello. Kuma waɗannan fitintunin da suke faruwa a ƙasa, kana jin ta yaya ne za a yi a gamsar da mutanen nan? Mutanen nan an buga kansu cewa mu maƙiyansu ne. Idan ba mu zo mun nuna musu yaya addinin Musulunci yake ba, me kake tunani?
Haka za a yi ta ci gaba ana buga kansu, haka za a yi ta ci gaba ana buga kansu. Saboda haka a jawo su, a nuna musu ga musulunci, a kawo a basu, a basu website, a basu littattafai, a basu, a ce ku je ku saurara. A makarantar nan muna da jeren giyar sidina da DVDs na wa'azozin wani malami ba America, shi kanshi Kirista ne, dan ƙwaya, sai ya musulunta. Da ya musulunta kuma uwarshi ita ce shugaban matan ƙwaya a coci. Da ya zo gida ta ce ya tafi, ba ta son ganin shi, ta zazzage shi, ta kore shi, duka suka watse abin nan, suka watse mishi. Ya haƙura, ya ce je ci gaba da koyon addinin musulunci. Ya zo zai tafi aikin hajji, ya je gaishe ta, ta ƙi kula shi, ya rabu da ita. Duk haƙoƙinta yana bata, tana nan a Kirista. Ya ce ikon Allah, yana sakkowa daga jirgin sama ya dawo aikin hajji, sai ga uwarshi da hijabi ta zo ta rashi. Ana murnar ya dawo lafiya, shi kuma yana mamaki, a da gaske babar shi ce waccan koko kuskure ne, me ya faru ne? Yana zuwa kawai sai ta ce mishi, "Ashhadu an la ilaha illallah, I am now a Muslim, ni ma na musulunta." Shikenan kowa ya musulunta a gidan. To me ya faru? Yau wa'azi yake, in ya zo wa'azi sai ya aika wa da Kiristoci sai su taho. In suka taho, ba wa musu sharaɗin su sa hijabi, za ka gansu sun zo, wata 'yan mata budurwa tsukakkiya ta sa jinsa, duka a zo a zauna. Kasusuwan suna nan. Khalid Yasin idan ya wa'azi, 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 sai ya ɗaga hannu ya ce, "Who is going to give his testimony? Wane ne zai musulunta? Wane ne zai faɗi kalmar shahada?" Wani lokacin sai ga an kawo 'yan mata guda 30, sai sa su a sahun gaba, sai ce, "Ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." You are now a Muslim. Haka ku duba ikon Allah, yau a cikin White House, a cikin jigajigan gwamnatin America, yau akwai musulmi Turawa. Me yasa? Yau a cikin White House akwai masallacin Juma'a, a cikin White House akwai masallacin salatul khams. Saboda haka asali musulmi, yadda kuke tunani abin wai gaba ba ce, constructive technical gaba ce, wato ana kin su ne saboda waɗannan abubuwan, kuma ana nuna musu yaya al'amari yake. In an samu mai zafi daga cikinsu wanda yake mahaukaci, sai a kwantar mai da hankali. Ba ka ganin Ahmad Deedat malami ne dattijo, yana wajen shekara 70 a duniya. Yarinya ta tashi ya shekara 19 tana tsine mishi albarka, tana zagin shi. Ta gama shi kenan sai ya ce ku bata ruwa ta sha. Ya ce Allah baki haƙuri, Allah ya shiryar da ke. Ka san wannan yarinya yau wace ce? Yau musulma ce, ɗanta na farko kuma sunan shi Ahmad Deedat. Saboda haka musulmi za ku bi abubuwan ne yadda suka kamata, amma don jita-jita, don ka ji dan wata ƙungiya ko dan wata ɗariƙa ya yi wani abu, kai ka san daidai ne, saboda ba dan ƙungiyar ka ba ne ko ba dan ɗariƙa ka ba ne, ka ce ba daidai ba ne, ba haka ake ba. Saboda haka kuma a masallacin ku za ku ai aikawa, in ba ku aika musu ba, idan in ba ku aika musu sun zo ba, idan sallah ta in kuka yi abincin sallah ku aika musu gidajensu, ku aika musu, ba laifi ba ne. Da sallah in kana da hali sai ka sa a dafa shinkafa buhu ɗaya a gidanka, ba don za ka cinye buhu ɗayan ba, sai a sassa a sassa duk waɗannan Kiristoci na anguwarka ko na ofis ɗinka, sai ka sa a aika musu. Addininka ne ya ce ka ba su, kyautata musu, babu laifi. Saboda haka ina son ku ɗauki Sardauna a matsayin babban darasi. Sardauna ya zauna cikin yaran shi tunda ya fahimci waɗannan maganganu da muka yi jiya. Najeriya dai ba yadda za ka yi da Kirista, kai ma Kirista ba yadda za ka yi da musulmi. Saboda haka dole a nemi tuwa za a zauna lafiya. Yau in Sardauna ya ce ba ruwan shi da su Awolowo, ba ruwan shi da su Nnamdi Azikiwe, yaya zai da Theophilus Danjuma? Theophilus Danjuma ɗan arewa ne Kirista, to kuma shi shine premier jihar Arewa. To wa zai yi? Don haka sai ya ɗauke su gaba ɗaya ake tafiya. Idan ba don cin amanar wasu daga cikinsu ba, ai yau wasu daga cikinsu bai kamata su yi wa arewa ko musulmi abin da ya faru ba. Me yasa duk sun abu ya faru sai su ce eh, Sardauna mai gidanmu ne? Jeremiah Useni yana ministan Abuja lokacin Abacha, masallacin Abuja yake zuba. Sai ana neman ko za a gyara, sai ya aika cewa haka ne? Aka ce eh, sai ce a shi zai gyara. A za a ɗan yi mishi ɗan mutsul, to ai tun da Kirista ne, Allah ya ce ma kana lil mushrikina, sai ce musu a'a. Ya ce zan gyara ne ko da ni ba na yin sallah, amma mai gidana ya yi sallah. Aka ce waye? Ce Sardauna. Don haka zai gyara ne saboda Sardauna. Me kake tunanin Sardaunan nan mugu ne akan shi? Saboda haka ina ba ku shawara, lallai addinin mu baya ƙaunar a ce Allah uku ne ko Allah yana da ɗa ko makamantan haka. Amma waɗannan Kiristoci suna buƙatar a gaya musu wai meye addinin Musulunci ne. A 1995 ina garin Port Harcourt, jama'a, na ɗauki ɗan tasi ya kai ni gida. Kawai abin da ya ce, sai ya ce, "Kai daga arewa kake?" Sai na ce eh. Sai wani, sai na ce mishi, "A lafiya?" Sai ya ce a shi bai san hanyar arewa ba ma, daga nan bai san ina ake bi ake zuwa arewa ba, kuma baya so ya sani. Na ce mishi, "Me yasa?" Ya ce, "Because in my church my pastor used to preach that in the north, if you kill, you will go to heaven." Wai a cocin su pastor yana wa'azi cewa a arewa ana cewa in ka kashe mutum ɗaya to aljanna za ka je. Na ce, "Abin da pastor yake gaya maka ne?" Ya ce eh. Na ce, "But your pastor is wrong. Pastor ka yayi kuskure." Na ce, "Tsakaninka da Allah baka jin akwai ƴan uwanka Kiristoci a arewa?" Ya ce eh. Na ce, "Da ane musu irin wannan kiran da pastor ke baku labari, za su zauna?" Sai ce eh, to ka san tun da man of God ne. Na ce a man of God yakan yi ƙarya sometimes, kuma yakan yi kuskure. A taƙaice, abin da nake so ku fahimta jama'a, Kiristocin ƙasar nan an firgita su, an razana su. To dole ne mu yi ƙoƙarin nuna musu menene addinin Musulunci. Yanzu sharri ya kai sharri ne fa za a sa Kirista ya je buga bam a cikin coci ya kashe sauran Kiristocin ba tare da sun san Kiristoci ne 'yan uwan shi ba, sai a ce musulmi ne suka zo suka kashe ku. Ku duba, ɓatanci ya kai ɓatanci. Me yasa yau wasu abubuwa an kasa hukunta su? Saboda an gano cewa su masu cocin su suke da abinsu. Saboda haka haƙƙi ne akan mu musulmi mu ga cewa ya za mu fahimtar da waɗannan Kiristoci. 1984 ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta shirya wata muƙabala, aka tafi har cocin Wusasa. Mun ji daɗin wannan muƙabala. Daga cocin Wusasa suka gayyato wani babban masani daga cikinsu, Bahaushe ne ba ma guje daga garin Malumfashi, sunan shi Reverend Ɗan Juma. Aka zo aka samu manyan malamai irin su Malam Hassan Idris Akwariba, suka zo da Bible. Waɗannan Kiristoci na Wusasa suna ganin a lokacin ba su da babban masani game da Bible wanda yake jin Hausa kamar Reverend Ɗan Juma, shi yasa suka ɗauko shi zo ya wakilce su. Su Malam Hassan Idris Akwariba suka zo suka zauna da Bible ɗinsu. Aka zo a natsa aka yi, ba ta tashi hankali ba, ba hayaniya, a zaune. In ya ce wuri kaza, sai a ce to duba wuri kaza. In ya duba sai ce to ai kuma a duba wuri kaza, sai a ce to ai baka ba da ansa can ba. Sai ce a'a, tsaya dai. In ya duba can sai ƙoƙarin ya manta da can. Kai ƙarshe dai da aka ce mishi, yanzu dai kaga har zaman nan tun farko har zuwa yanzu a cikin littafin ka ake kai da komowa, menene kake ji game da shigarka addinin Musulunci? Ba ka ganin littafin ka akwai rudani? Domin gashi har yanzu ba buɗe Qur'ani ba, har yanzu littafin ma kai sai ka ce eh, kana jin akwai kuskure a nan. Sai a je can sai ka ce eh, to kana jin akwai ba daidai ba a wurin. To ƙarshe da yasa mai zai sai miƙe tsaye ya ce, musulmi, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Sai ne mai da abin faɗa. Da haka ya fara, ya ce ƙaryar ku ta sha ƙarya musulmi. Ya ce ina ba ma kuke zuwa ku nemi rubutun, ina ba ku sadaka, ina ba ku zakka, taɓa ce musulun ba. Ya ɗauka Bible ɗin ce sai da na gama littafin Allah za ku ce in bari, ƙaryar ku ta sha ƙarya, ba zan bari ba. Zauna. Kaga me yanzu gama karatu, to ya ke da faɗa ne kuma shi wani haka jiya aka ta. Amma ita wannan zaman, wannan muƙabalar, ka san ta amfani me amfaninta? Akwai wanda su mabiya ne da zuwa su a buɗe kawai sai a faɗa musu, a yi kuka, A bashi. Yau sun ji babban masanin da aka dogara a lokacin a arewacin ƙasar ya zo yana cewa nan ba daidai ba ne, ba daidai ba a littafin Allah daga babban masani, to a je gaba. Amma akwai kuskure. Yawa daga Allah ne kuskuren ko daga masani ko daga marubutan? Da kan shi ya rinka tabbata. Wannan ya da fa'ida. Kenan ashe wannan littafin da suke ta samu gaba su ne mana wa'azi da shi, akwai ba daidai, akwai kuskure, akwai kaza. Da haka ni abin da nake gani, kamar yadda nake kullum nake ƙara jama'a, muna buƙatar mu jawo mutanen nan jika mu faɗa musu mai addinin musulunci. Zan rufe muku da labarin wanda muka yi makaranta ɗaya, department ɗaya muke, amma baya magana da ni. Mutum ne baya magana da ni. A duk lokacin da na ɗan shirya wata 'yan makala a addinin musulunci da sauransu, na raba kiristocin department ɗin, shi ma sai in bashi. Baya magana da ni, ko na miƙa mai zai karɓa, amma baya magana da ni, ko sannu bai taɓa min ba. Wani lokacin rara ta zai, amma sai karɓa, ba komai. Ashe ikon Allah ajewa ike, in na bashi ajewa ike. Ana nan wanne tudu dai wanne gangare, kairan nan sai ta kama yanayi yanayi. Sai bayan mun gama makaranta, shi ya riga mu gama, don su shekara 4 suke, mu shekara 5. Ya koma gida, shi kenan ya gama. Sai aka shawara cewa shi za a tsaye dan majalisa na jihar su, na yankin su, dan majalisar jiha, House of Assembly. Wannan da yasa aka tsayar da shi ɗin nan, to mai gidan wanshi ne, shi kuma abokina ne, duk gari ɗaya suke. Shi kenan sai ran nan wanshi ya zaunar da shi ya ce, amma kai ba ka ga irin wannan alherin da musulmi suka yi maka? Ka gama makaranta, suna da kowane irin mutum, suka ɗauko ka rana tsaka suka ce, ba ka gani ya dace ka shiga addinin su? Sai ce wallahi ya daɗe yana wannan tunanin. Shikenan sai ya shiga musulunci. To kun ji wannan ko? Wannan labarin jama'a yana bani shi ne a gaban Ka'aba. Mun zo muna ɗawafi wannan shekara, ina jin 2009, muna sa'ayi, sai na ji mutum ya dafo kafaɗa ta haka ya ce shek. Sai na jiyo, sai na ce a barka, assalamu alaikum wa gaisa. Sai sake dafa ne ya ce baka gane ni ba ko? Na ce ban gane ka ba. Ya ce makarantar mu ɗaya da kai. Na ce to a ina? Ya ce gashi gashi. Ce to muka ci gaba da ya ni sai da muka gama. Sai ce baka gane ni ba fa? Na ce ban gane ka ba. Ya ce ka tuna wani yaro mai shegen taurin kai da kake ba takarda ba ya maka magana? Na ce na tuna shi. Ya ce ni ne. Na ce Allahu akbar. Shi ne ba ni wannan labarin. Yanzu haka da ake magana, har yanzu dan majalisa ne na jihar Borno, yana wakiltar yankinsu. Kaga wannan menene shi yake gayin? Yace duk takardun da nake bashi ɗin nan aje su yake, sai da ya musulunta ne yazo yana duba su. Saboda haka musulmi akwai aiki a kanku, kuma amana ce annabi ya bar mana na mu isar da wannan sako. Saboda haka wajibi a isar da saƙon, kuma isar da saƙon nan yana da hanyoyi iri-iri, kuma daga cikin hanyoyin akwai gayyatar su. Kuma in sun gayyace mu, mu ma suka ce mu zo cocin su ko za mu je, za mu je. Saboda haka kar a ce ai an ji shek wane ko imam wane ya je coci. A'a, me ya je yi? Ya je ya yi rawa ne? Ya je ya ce hallelujah ne? Ya je ne ko dai a yi taro a tattauna wata matsala da ta taso, mun ji annabi yana zuwa wurinsu. A'a, ya je ne sun gayyace shi cewa suna da tambayoyi game da addinin musulunci. Kuma yanzu kai ne kake tunani? Yanzu kamar Malam Husaini Mabora, ina tabbatar maka da cewa in aka zaunar da shi aka tara fastocin Najeriya kaf, ya zauna babu Bible ko ƙwaya ɗaya a gaban shi, zai ba su ansa don ya haddace Bible ɗin. To me kake tunani? Idan suka gayyace shi ba zai je ba? Ba zai dace ya gayyato su ba shi ma? Saboda haka yadda kuke tunanin abu ba haka bane jama'a. In Allah ya so, kamar yadda nake cewa, ƙasa ba za a raba ta ba, amma duk wani fitinan ne Allah zai magane shi. Za a ci gaba da zama tare, kuma kamar irin yadda su Sardauna suka ɗora mu akan hanyar da'awa, za mu ci gaba da da'awa. Kuma waɗannan mutane da aka gigita su game da addinin musulunci sai sun dawo suna kare addinin musulunci insha Allah.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, nan za mu saurara insha Allah ta'ala sai an zo la'asar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.